Alaihi wasallam. To don haka a dukkan wannan abubuwa da kaga abubuwan da ake ta magana kan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk me ya janyo wannan? Sansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da yasa ba duk ake ta faɗa irin wannan abubuwan na Shehu, irin yadda manzon Allah yake a wajensa, ai ce aka fata shabbahu in lam takunu mislahu fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Ko da ba mu kai su ba, to ko kakare mu dinga jin yaya suka yi, domin na san irin wannan abubuwan da malamin nan ya gausu ya kwarara, wallahi na san kowa sansa da manzon Allah ya daɗa nan gwa, kuma kowa sansa da Maulan Shehu Ibrahim ya daɗe. Radiyallahu ta'ala. Dama me yake cewa a hamilu asiwa man habbani liwidadihi jafani jihara fashaqi ila al-ashqa. In za ka so ni, ka so ni dan na so Annabi Muhammadu. Kar ka so ni dan komai nawa, a kawai so ni dan na so Annabi Muhammadu. Maulana Shehu Ibrahim bai taba cewa yana son wani abu ban da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi sa yake cewa fa'asar tuhubal Mustafa duna gairihi walau me walau Umma Kulthum walau kana Maryama. Can kuma wani baitin zaka je na cewa fa gairu rasulillahi laysa li ta'lama. Ice wani manzon, wato fa gairu rasulillahi, san wani manzon Allah laisa, Shehu ya ce bai zama a zuciyata ba, li ta'lama, dan ka san wannan kai mai sauraro. Shehu bai taba san wani ban ba da manzon Allah ba. Shehu Ibrahim bai san mahaifinsa Alhaji Abdullahi kamar yadda yake son manzon Allah. Bai san ƴaƴan da ya haifa kamar yadda yake son manzon Allah. To ba imani ya cika ba kenan? La yu'minu ahadukum min waladihi wa waladihi wa nas ajma'in. Saboda haka Shehu Ibrahim bai so komai a duniya ba sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa gaba ɗayan lokacin sa yaban manzon Allah ne. A Maulana Shehu Ibrahim duk duniya abubuwa uku baya rabuwa tare da su. Baya rabu da takaddun takara Alkur'ani, wanda da safe zai wannan hizifi guda biyu da dubawa, da yamma kuma zai kuma karanta su da tilawa. Saboda ka san Maulana Shehu Ibrahim ma da cin Qur'ani ne. Wani yake cewa wace karama Ibrahim Kaula ake nuna, wace mu ba za ka iya nuna ta ba? Sai na ce ma da cin Qur'ani ne. To ko kuwa? Eh, to shi ba da cin Qur'ani ne Maulana. To yana ya nuna karama. To dan haka gaba ɗayan lokacin Maulana Shehu Ibrahim shi ne yake cewa fa waqati wa sa'ati sarabtu li zikri salatan wa madaha fihi qad sirtu jailama. Da awata da mintinoni na tun na juyar da su, sarabtu li zikri, na juyar da su wajen ambatan Annabi Muhammadu, salatan, ta fuskar yi wa manzon Allah salati, wa madaha, da yaban manzon Allah, qad sirtu jailama. Shehu ya ce kaga na zama farin wata kenan. Duk duniya ba inda ba san Shehu Ibrahim ba. Saboda haka idan misali idan aka ce a kai ɗan Najeriya ne, kamar misali muna nan Najeriya, in aka ce a yau ga wani mutum ya yi fice saboda an san shi saboda shugaban ƙasa ne shi, da an ce ne, to da an ce Shehu Ibrahim, to shi ma an san shi. In an ce wani, in an ce misali Buhari an san ka, to da an ce Shehu Ibrahim shi ma an san shi. Kai har ma idan ma ka fice ba lokacin mulkin ka ba ne, yanda na ce kai ai kwa ina lacca da sai nake cewa ɗazu na ga baban gida kwa, sai ce wani baban gida, saboda lokacin sa ya fice, amma ban da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Idan wani malami ne kai ka ta fare a Najeriya, in an faɗi inda aka faɗe ka aka ce an san ka, to baka fi Shehu Ibrahim suna ba. In mai mulkin sarauta ne kai, an faɗe ka an san sunanka, baka fi Shehu Ibrahim suna ba.